Littafin Ƙarfin Sha'awa, kashi na 23 kuma kashi na ƙarshe, kashi na ƙarshe. Tun daga wannan ranar abubuwa da yawa suka sauya a wannan gidan. Hajiya Lubuna ta tsaya sosai, ta zama mutumiyar kirki. Yanzu har Islamiyya take zuwa domin ƙaro ilimi saboda ko ba lokacin da take wuce ta. Haka ma Najib ya nutsu sosai kamar ba shi ba, kuma har yanzu ya ƙi bari ya ƙara haɗuwa da su Afsar dukansu gaba ɗaya. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Fannin Hajiya Sa'a sai mu ce Allah ya kyauta, domin abunta kullum sai gaba yake yi. Wata rana Jalal yana ɗakin shi, abin duniya duk ya ishe shi, ya yi nisa cikin tunanin makomarsa kawai ya jiyo ihun mutanen gidan. Ko da ya fito a gigice yana tambayar masu gadi lafiya, sai ce mai suka yi ai Hajiya ce ta fita bayan ta ɓalla ƙofar kuma sun fita ba su ganta ba. Cikin tashin hankali ya bi bayanta, amma yawon duniya ya yi bai same ta ba. Haka ya haƙura ya dawo gida. Washe gari ya ƙara fita amma babu ita babu labarinta. A haka Jamil ya ɓata rayuwar shi, kullum sai ya je neman ta ko zai same ta, amma babu nasara. Gabaki ɗaya ya fita hayyacin shi cikin wannan lokutan, babu ammin shi, babu lafiyar shi, sai mu ce Allah ya kyauta gaba. Wannan kenan. Daga cikin wannan bala'in kana neman mata kuma wanda za ka nema sai ƙanwar mahaifiyarka, yayan mahaifiyarka ko mahaifinka. Duk wannan zunubin, domin ƙanwar mahaifiyarka a matsayin mahaifiya take a gare ka, ko da ba ta haife ka ba, amma dai ya kamata ka sassauta mata. Wannan kenan. Su Afsar ma ba wanda suka gaya wa wannan zancen, suka bar shi kawai tsakaninsu. Ko Arsenal da ta so rigima a kan hakan ba ta samu dama ba, domin sai da Afsar ya nuna mata ɓacin ranshi tukunna ta haƙura game da rashin gane su da matan ke yi idan suna wuri ɗaya kuwa. Abi ya yi wa tukar hanci domin ranar sun yi a gaban shi inda Ifnal ta rungumi Afsar a matsayin Ifar ba tare da saninta ba, shi ma bai kula ba, kawai ta yi mai bazata ne. Haka ya sa Abi ya hana su saka kaya iri ɗaya kamar yadda suke yi tun suna yara. Ya ce komai ya riƙa saka, kowa ya dinga saka nashi kala daban-daban, ko da duka ƙananun kaya za su saka ko manya to su sa daban-daban. Haka zai sa matan nasu na gane su. Domin idan mijinki ya shirya a gabanki kin kalla kalan kayan da ya saka, ai ba zai ɓata miki ba. Wannan ne ya sa yanzu suke gane su cikin sauƙi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Su Arsenal suna rainon ciki cikin kulawa da soyayya. A yanzu ita Arsenal cikinta ya shigo watan haihuwa, yayin da na Ifnal yake wata 7. Wata ranar Laraba ce Arsenal ta tashi da matsanancin ciwon mara da baya. Cikin tashin hankali aka ɗauke ta zuwa asibiti. Ba ta yi minti 30 ba Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ‘yarta mace. Masha Allah, ƙatuwa da ita sak babanta. Ko ku ga murna da farin ciki a gun wannan familin, abun ba a magana. Bayan an yi mata komai da ya dace, aka sallame su suka komo gida. Tun daga haihuwar har 'yar suna cikin ƙoshin lafiya. Ikon Allah sai kallo, domin ya fi gaban kwatance. Abin mamaki, Gimbiya Sulaisa da Sheikh Jalaluddin ne ke da jika. Kai, abun ya yi sosai. A can family house ɗinsu aka kai mai jego inda take samun kyakkyawar kulawa a gun iyayen nata, ita da bebinta. Kullum gidan cike yake tab da jama'a. Haka ya sa Afsar baya samun ganin matarsa.
Abu ba ƙaramin damun shi yake yi ba, dan dai bai bayyana ba ne. Ranar suna yarinya ta ci sunan Fatima, babban suna kenan, suna kiranta da Batul. A hakan taro ya watse bayan abun alkhairi da mai jego ta samu sosai ita da bebin nata. Kowa ya koma gidansa lafiya cikin farin ciki da kewar juna. A kwana a tashi ba wuya a gun Allah yanzu kwanan Asnal 34 da haihuwa. Kulawa take samu ta musamman a gun iyayen nata domin sun tsaya mata ba kaɗan ba. Duk wani abun da mai jego take buƙata sun yi mata shi. Ta kai ta kawo ita da kanta yanzu neman mijinta kawai take yi ruwa a jallo. Gashi kuma mom ta yi musu katangar ƙarfe tsakaninsu. Irin bayan suna ba wanda ya saka ta a ido dukansu biyu. Zaune take a bedroom ɗin Mommy ita kaɗai. Abin duniya duk ya dame ta. Buƙatar mijinta take yi kamar me. Tana zaune tana jiran mom da Abi ya kira ta bayan ta ajiye ta ɗakin nata. Kamar a mafarki ta ji sallamarsa, duk da bata da tabbacin shi ne ba Ifar ba ne, amma yadda zuciyarta ta buga shi ne ya tabbatar mata da cewa shi ne. Bata gama tunani ba ya faɗo ɗakin, shi ma kallo ɗaya ya yi mata ta gano baya hayyacin shi. Cikin sauri ya ƙarasa inda take zaune tare da faɗar, "My angel, shine kike ɓoye min ko? Shine kika ɓoye ko? Ko na azabtu ma babu ruwanki ko? Baki san hal." Kasa ƙarasawa ya yi sabida bakinta da ya ji a cikin nashi. Wani irin ɗan iskan kissing da take sauke mai ne kamar maye. Ido ya zaro tare da cafkar harshenta, shi ma ya shiga maida mata da martani. A gigice kamar wasu taɓaɓɓu, cikin ƙanƙanin lokaci suka yi fatali da kayan jikinsu. Romancing ɗinta kawai suke yi cikin zafi-zafi kamar ba su taɓa haɗuwa ba da juna ba sai yau. Cikin fitar hayyaci Absar ke faɗar, "I miss you very much, my angel. I really miss you wallahi," ya faɗa a zazzaɓe tare da rankaɗo addu'ar saduwa da iyali. Ya fara neman hanyar shi. Wani irin sauti ya fitar mai shiga jiki a lokacin da ya ji kan kaciyarsa na gogar ruwan da ke fitowa daga ƙofar ƙasanta masu santsi da ɗumi. A gigice ya danna ciki kamar wani zaki tare da sakin ihu wanda suka yi a lokaci ɗaya sabida daɗin da ya ratsa su. Wani irin daɗi suka ji tun daga yatsarsu har ƙwaƙwalwarsu. "Ah ah baby so sweet, wayyo Allah na daɗi, awwa oh my God, wayyo Allah ƙasa na, wayyo sandan girma na, baby za ta tsinke cikin daɗinki, wayyo na shiga uku, ah wash daɗi, wayyo ah wayyo Allah na daɗi ah." Ita ma ihu take yi tana kiran sunan shi. "Wayyo ya AB, ah ah daɗi na shiga uku yayana, ah wash Allah sandan girman ka daɗi, ah Absar oh kar ka daina please, ka ci da kyau, wayyo mijina, wayyo na yi missing ɗinka, ah ni ma haka baby na, na fi ki yin missing ruwan daɗinki, ah oh wayyo ƙasa na, wayyo ah baby mu cinye junanmu, ah baby oh ah oh oh wayyo Allah na, wayyo daɗi ina cin da wallahi ƙasa na daɗi take bani, ah mom nawa ne ina jin daɗi sosai, ah Ifar ah ah ka gan shi ko?" Tana ba wa twins ɗinta daɗi sosai. "Ah baby daɗi ah." A wannan raɗaɗin haka suka shayar da junansu daɗi mara misaltuwa. Washe gari bayan sun karya, Gimbiya Sulaiza ta tura aka gyara part ɗin Asnal, aka canja mata komai na gidanta Da yamma ta ce mijinta ya ɗauke ta su koma. Haka ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba, ko ba komai za su ji daɗin ƙwaƙular junansu. Haka ya ba wa kowa mamaki a gidan saboda Asnal ba ta yi 40 ba, amma ba wanda ya ce komai. Ita kuwa Gimbiya Sulaisa ta yi haka ne kar su lalata mata 'yan samarinta da ke gidan, domin duk ihun da suke yi jiya a kunnenta ita da Abi sun yi dariya har sun gaji. Daga baya su ma suka lula duniyar tasu. Bayan wata 3, Ifnal ma ta haifi yaronta namiji, yayin da Baby da Munira kowanne ke ɗauke da ciki. An yi biki lafiya, yaro ya ci suna Jabir, sai mu ce Allah ya raya sa bisa imani. Wannan familin dai yanzu komai ya yi musu daɗi domin yaransu, domin rayuwarsu suke cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Sai mu ce Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali da mu zuri'armu da dukkan musulman duniya baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan ɗan gajeren labarin nawa. Kuskuren da na yi a ciki Allah ya yafe min, inda na yi daidai Allah ya bani ladan shi. Allah ka ba mu ikon ɗaukar abun da yake mai kyau a ciki, saɓanin haka kuma Allah ya ba mu ikon yin watsi da shi. Na gode. I love you all my lovely fans. Ni naku Ɗan Bello kenan. Sannan ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina kuma ya min magana kawai kai tsaye. Na gode.